Gobe Talata, in Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai mu, za mu buɗe wani live, gagarumin live, wanda ya kasance za mu tura saƙo zuwa ga shugabanninmu gaba ɗaya akan al'amarin da yake faruwa a cikin wannan yanki na Tillabéri. Ƙarhe 1 ko zuwa ƙarhe 2, insha Allah za mu fara wannan tattaunawa akan abubuwan da suke faruwa. Assalamu alaikum, duk inda musulmi yake ina yi mai fatan alkhairi, kuma ina tura saƙo zuwa ga shugabanninmu na ƙasarmu Nijar akan waɗansu matsaloli da suke faruwa a cikin wannan yanki na Tillabéri. Shugabannin, ku sani cewa fa amanan nan da kuka ba waɗannan wakilai da kuka tura cikin yankuna da garuruwa cikin wannan yanki na Tillabéri, wallahi ba su nan da kula muku abubuwa, babu abin da ma suke yi illa su ɓata muku suna da idanun talakawa. Domin talakawa suna kokawa a ko da wani lokaci saboda ana kai musu hari koko ana zuwa cikin garuruwa ana karɓar kuɗaɗe waɗanda ya kasance su ba san ko na menene ba, saboda waɗanda suke zuwa suna karɓar harajin su na karɓar waɗansu kuɗaɗe ne waɗanda gaskiya abin ya takura ma al'umma, suna cikin fargaba ko da wani lokaci. Ko da wani lokaci suna kawo kokensu akan matsaloli waɗanda suke faruwa ta wannan yanki na Tillabéri. Su dai suka ce dai abubuwa waɗanda suke riskarsu, suke shigowa kuma suke fita, ana karɓar kuɗaɗe gare su na haraji da sauransu. To shine muke so mu tura sako zuwa ga shugabanni su sani cewa fa waɗannan wakilai dole ne fa sai sun fito sun dibiye su, sun bincike su, wai abin da suka ce su te su yi suna yin shi koko ba su nan da yin shi. Saboda talakawa wallahi suna kokawa sosai, babu lokaci da yake zakkuwa a yi wata guda zaman lafiya cikin kwanciyar hankali, babu shi. Za ka ganin wata guda zuwa wata 2 an zo an karɓi kuɗin haraji, wanda kana da bisa baka da bisa, in dai kana cikin garin dole ne sai ka ɗauka kuɗi ka basuwa. To shine muke tura saƙo zuwa a gare ku, ku sani cewa Allah ya damƙa muku amanar waɗannan talakawa, saboda wakilan da aka tura gaskiya ba su nan da kulawa da waɗannan talakawa.
To, assalamu alaikum, kuma alhamdulillah, yan uwa al'ummar Nijar, mu ci gaba da gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. A yau muka samu labari in Allah ya so gobe 15 ga wanga watan da muke cikinsa za a cire ma Nijar baƙin takunkumin zaluncin riƙe kuɗin Nijar da aka yi a cikin wanga banki na BCEAO. Gobe za a ɗauke ma Nijar wannan takunkumin na riƙe kuɗin ƙasarmu da aka yi a cikin wanga bank. To, menene dalilin riƙe kuɗin Nijar a cikin wannan bankin na BCEAO? Suna faɗa dalilinsu shine juyin mulkin da aka yi ran 26 ga watan 7 na shekarar 2023. Wannan suka ce shine dalilin su na riƙe kuɗin Nijar a cikin wanga bankin. To, amma dalilin su ne wannan suka faɗa, manufarsu ba hakan take ba. Manufarsu shine na riƙe wannan kuɗin, suna ga idan su riƙe wannan kuɗin to wagga gwamnatin mai albarka, gwamnatin talakawan Nijar, gwamnatin da ta zo dan Nijar, dan 'yan Nijar, dan ta hitar da Nijar da al'ummar Nijar da talakawan Nijar daga cikin halin da aka ƙaƙaba su cikinsa na dole. A ganin su idan su riƙe wannan kuɗin to wagga gwamnatin za ta faɗa cikin rashin kuɗin da za ta kasa biyan albashin ma'aikata. Wannan shine dalilin da yasa suka riƙe wannan kuɗin. Suna ga idan su riƙe kuɗin to ga gwamnatin ba za ta samu kuɗin da za ta biya ma'aikata albashinsu ba, ballantana a ce a yi ma talakawa aikin da za su zo su gani. Dalilin da yasa suka riƙe wannan kuɗin kenan, amma suna kafa dalilin cewa su riƙe suna ta dalilin juyin mulki, amma ba wannan bace manufa. Manufa shine gwamnatin ta samu ƙaramcin kuɗi. Idan ta samu ƙaramcin kuɗi, ma'ana ba za ta iya biyan albashin ma'aikata ba, ballantana a yi ma talaka aikin da za su mora. To amma alhamdulillah, Hausa suka ce kana taka Allah yana tashi. Sun yi tasu, Allah sai muna tasa. Kowa ya gani wanga shugabannin tun daga radda Allah sa suka yi juyin mulki, ba ka da wani ma'aikacin da ya fito ya ce ba a taɓa biyan sa albashinsa ba, babu.
Dole ne mu jinjina wa gwamnan jihar Kano. Wannan karan dole ne mu yaba wa mai girma gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, dangane da wannan kalami da ya fito ya yi. Wanda bai sani ba muna so ya sani. Kotun ECOWAS ta yanke hukuncin cewar Duk mutumin da ya ƙara yin ɓatanci ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba za a hukunta shi ba. A inda muka ga gwamnan jihar Kano ya fito ya yi tir da wannan hukunci, kamar yadda kuke gani, ya ce Kano ta musulunci ce, Kano ta musulmai ce, ba mu yadda da wannan hukunci na kotun ECOWAS ba, domin ba ma binta, ba mu yadda da ita ba, in dai akan wannan hukuncin ne, don mun ga irin surkulle da irin so su haɗa mu rikici da 'yan uwanmu da suka yi, wato 'yan ƙasar Nijar. Ba irin ƙoƙarin da ba su ga sun haɗa mu rikici da su ba, musamman mu 'yan jihar Kano, ko in ce 'yan arewacin Najeriya. Amma Allah ya kare, Allah ya kiyaye, muka sulhunta kanmu. Shine yanzu saboda ba ku da kunya, ku ce wai in an taɓa annabin tsira sallallahu alaihi wa sallama, wai mutum ya ci bilis. To muna mayar muku da martani da kakkausan murya. Ku sani cewar no going back, ba gudu ba ja da baya. Duk wanda ya taɓa mana annabin mu, to mu ya taɓa, kuma wallahi sai mun kashe shi, ko da uwarsa ce ta yanke wa ƙasa cibiya. Wannan ita ce maganar gaskiya, sai dai in mun kashe shi ku zo duk ku ga bayan mu. Amma wannan hukunci bai yarda da shi ba, kuma ba ma goyon bayansa.